Cewar dukkan wani musulmi idan ya zama yana ibadarsa yadda ta kamata, to ladan ibadunsa gaba ɗaya rabi rabi ake bashi. To amma daga ran da mutum ya yi aure, to shi kenan faqad istakmala nisfu dinihi ko nisfa dinihi. Wannan ya riga yanzu ya cika kuma rabin addini. Yanzu komai da zai yi za a bashi cikakke. Yanzu da sai ni Ibrahim komai nashi rabi, komai nashi rabi ne, amma daga yau idan zai yi sallah to yana da kyau a bashi sai ya shige gaba, saboda musamman zai jagoranci irin su Mala Adam da sauransu yan uwa gaba ɗaya. To wannan a bashi ya shige gaba saboda shi yake da cikakke, su kuma suna da rabi rabi. To alhamdulillahi, aure yana ɗaya daga cikin sirri bayan wato Allah yadda ya samar da mu da samuwar manzo Allah, yadda manzo Allah ya zama tudurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u illatal kauni anta kunta walau laka la dhamat fi ghaibiha al ashiya'u. To da ba dan manzo Allah ba, da ba a samu komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To hanya ta biyu da Allah ya samar da wanzuwan halitta da tabbatan su cikin sarayanin samuwa shine ya samar ta hanyar yin aure. A yi aure a hayayyafa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa ku yi aure, ku aure mata masu aihuwa su dinga aihuwa, domin fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamah. Zan zamanto ina alfahari da yawan al'umma ta nagari daga cikin al'umma na ranar tashin kiyama, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To aure yana ɗaya daga cikin wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu musamman matasa, ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj. Wanda ya samu dama, in ji manzo Allah, ya ce to ya ƙoƙari ya yi aure, domin idan ya yi aure, auren nan shine zai kiyaye idansa ba zai dinga kallon haramun ba, sannan zai kiyaye mai al'auransa ba zai fada a wurin da Allah ya hana ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-aynani tazniyani wa zinahuma an-nazaru wal farju yusaddiquhuma aw yukazzibuhuma aw kama qala bima hada ma'anahu. Sannan akwai hadisi wanda ko da hadisi da malamai suna cewa bai inganta ba, to amma shi dama hadisi da ifi dama ana amfani da shi cikin fadailul a'mal.
Na'am.
Malamai manzo Allah sun rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shirarukum kuzzabukum wa arazilu mautakum kuzzabukum.
Subhanallah.
Masharrantan cikin kun ji Annabi, ayi haƙuri wanda ba su yi aure ba, ba wata fassara sai haka ne. Masharrantan cikin kun ji manzo Allah ya ce su ne gwagwaran ciki wanda ba su da aure. Sannan idan ka je makabarta kana neman kabarin makaskancin mutum, a nuna maka kabarin wanda bai da aure, wa arazilu mautakum kuzzabukum.
Subhanallah.
To wannan babban tsawatarwa ne ga dukkan matasa, ga dukkan wanda yake da dama so ya ƙoƙari ya ga ya shiga cikin wannan sahu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya faɗa, ita mace ta gari idan ka samu cewar to ita ce take cika maka addini. Sannan kuma su sirrin rayuwa ba a samun da rahama da mawadda ba a samun su sai a wajen aure. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum
azwajan
daga cikin litaskunu ilayha. Kaga nutsuwa, ashe duk wanda ba ya aure ba baya sa baya nutse, sai za ka ga shi abu dama da Ibrahim yana tafiya ma za ka iya ganin sa da takalma kala biyu a rana. To kaga ya sha garabi, wallahi na ɗauka yana da aure. An khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilayha, ka daina koyi fuskar ka. Haka Allah. Sannan kuma ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allahu akbar. Sai bayan litaskunu ilayha sannan kuma ya sa mawaddatan wa rahma. To a cikin wannan aya akwai waɗansu abubuwa ni shawarwari da zan bayar a nan. Duk lokacin da mutum ya kai irin wannan marhala na aure, to lallai ya tashi daga wani dama marhala uku a rayuwa: marhalan a samar da kai, marhalan da za ka shiga don ka samar da wani, sannan marhalan da za ka ƙare shi.
Subhanallah.
Waɗannan su ne marhala. An samar da kai, ka shiga marhalar da za ka samar da wani, sannan marhalar ka ƙare. To yanzu shi Malam Ibrahim ya ɗauki zango biyu, an yi marhalar samar da shi, yanzu ya shiga marhalar samar da wani da izinin Allah. Sai marhala ɗaya ta rage mai, muna nas'alullahu husnal khatima.
Amin.
To abin da yake akwai, duk lokacin da mutum ya shiga wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka shiga wannan system din ya faɗa, alkhairi yana dawwama ne ta hanyar abu guda ɗaya a wannan ɓangare. Manzo Allah.
Khairukum li ahli.
Manzo Allah ya ce mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya zamanto ya fi alkhairi wa iyalansa. Annabi ya ce ni kuma na fi kowa alkhairi wajen iyalaina, alaihi salatu wassalam. To sai a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda iyayenmu suke faɗa wa mata da mu kanmu idan an yi aure, cewa zaman aure sai haƙuri, to lallai sai haƙuri. Kuma bambancin auren musulmi da wanda ba musulmi ba shine su waɗancan wanda ba musulmai ba sukan gina mafi aksarin aure akan soyayya, cewa idan misali da ana waje, ai idan mun aure ki, ina aure ki, za mu je sama, za mu je duniyar wata, mu je duniyar tauraro, za mu je Shoprite. Daga an shiga abin canzawa yake, sati ɗaya ya canza wallahi. Za a koma rayuwar gaskiya da gaskiya, Ali ya ga Ali. Wannan rayuwar za a koma, to sai a lura da ita. Ita kuma a nan in dai aka koma wannan rayuwar, to abu ɗaya ne ke jagorancin rayuwar ya zama na alkhairi a cikinsa, shine a sa Allah. Ana sa Allah, duk abin da za ta yi ko duk abin da zai zo ya je ya dawo, in ka kalla Allah shi kenan, sai ka ji hankalinka ya kwanta. A ɓata maka rai, a ɓata maka rai, to ai dama ibada nake, Allah nake yi wa, natijar kenan, shi kenan na bar wa Allah. To in ana kallon Allah shi kenan abu zai tafi daidai. Amma daga ran da mutum ya juya ya kalli zatinsa, ni aka yi wa kaza, to shi kenan sai ka ga an samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a gidansa yana zama da iyalansa. Kai malami ne, sai dai a ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Annabi yana zama da iyalansa su hira, ya yi musu wanke-wanke, ya yi musu girki, ya yi musu kai ma da Allah Malam Ibrahim haka za a yi, kana dinga irin dukkan mu maza ne muna ciki, Allah ya yi mana.
Alaihi salatu
An shigo kawai ana shiga cikin gida a yi bol daga bokiti, yau ina ɗumamen nan, ina kaza da irin waɗannan duka babu wannan. Gaskiya gaskiya, bambancin auren almajiri kenan da wanda ba almajiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To idan mutum almajiri ne, ko a duk ɗabi'unsa yana koyi da shugaban almajirai sayyidina Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa Sallallahu alaihi wasallam haka yake, alaihi salatu wassalam.
Alaihi salatu wassalam. Hubbal masakin.
To ai koyi da shi. Sai sa zaka ga Allah ya ce da kuka yi aure li taskunu ilaiha, sai ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan. Bai barta ita ba, sai ya adafinta da warahama. To zai iya yiwuwa a sashen aure wata rana sai a samu ba mawadda. Takan ƙauna ɗan wani lokaci, lokaci ɗaya an yi saɓani, an yi kaza, sai ka ga ina mawadda, ba ta son ka, ba ka son ta, gashi kuma auren. To sai abu ɗaya, wa rahama. To kar ka mance wa rahama. In an samu wannan rahama sai ka ga an zauna lafiya, kuma musamman ya zama ana koyi da annabi. Sannan muna ba da shawara daga cikin abokai ga waɗanda suke da su da hali da ce mu muka yi wannan, idan an samu hali a je a su irin ilajimin da ake yi, wannan ilajimin da ake yi, a samu hadisin nan na manzo Allah a rubuta khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, a yi shi babba a sa a falo. Dan ran da ka je ka ɗebo zafi kana shigowa gida ka yi tozali da shi, to zai tuna maka manzo Allah, zai tuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai tuna maka annabi. Sai ka ga kana ji duk zafin rai sai ce khairukum khairukum li ahli. Kuma yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce an-nisa'u shaqaiqur rijal, su mata ƴan uwan maza ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kuma ya ce la yukrimuhunna illa karim wa la yuhinuhunna illa la'im. Ba mai karrama su sai karantaccen mutum, ba kuma mai kin su ya walakanta su. Annabi ya ce sai la'imun mutum, la'ananne. Allah ya tsare mu.
Amin.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bin nisa'i khaira, usikum bin nisa'i khaira, usikum bin nisa'i khaira. To haka manzo Allah yake kyautata wa iyalansa, haka kuma ya koyar da mu. To duk dai waɗannan abubuwa, Malam Ibrahim, kai malami ne, muna roƙon Allah, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan aure.
Amin.
Ya ba da zuriya ɗayi ba.
Amin.
Barka annabi, mahaddata alqur'ani.
Amin.
Masu riko da sunnar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan dariƙa Shehu Yan faidan Shehu Ibrahim.
Tijani. Amin. Yalla.
Eh, ba wai ya kwa yan faira ne, ba wai.
Gaskiya ne.
Da abin da wani abu zai ba mu, duk wani abu da wani abu zai mutum zai samu a koma bayan faida ce wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi wallahi babu da wani abu in ka ce addinin mu musulunci, ɗariƙar mu Tijjaniya, masharabin mu
Faida ce ba yalla.
Faira.
Yawa tatattun yan faira ne. Dan haka muna muna ba da Allah ya sa.
Allah kona.
To a haska mala Adam ko shi ma na so a ce wannan nasiha yana nan. Aka kula bai da aure. A wanda a tona saboda a yi zuciya.
Eh, ni ake kira?
Sannan Yana ɗaya daga cikin a ƙarshe abin da nake so in ɗan rufe da shi shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana Girmama iyalansa, yana mutunta iyalai.
To, ai. Na'am.
Manzo Allah, kamar yadda na gaya maka, yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta iyalansa wanke-wanke, yana shiga kicin tare da su.
Sun da ya ga ana live.
Sannan kuma Annabi yana yi musu daddaɗan magana. Takan kai manzo Allah a mazauninsa na sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, in ya dawo gida ya shigo, Nana Aisha takan ce, "Daga ina kake?"
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta to haƙƙin babu. Manzo Allah sai yi dariya har ta dan bata rai, "Yau na ga kayi dare, na ga kayi kaza." Annabi sai ya murmushi ya ce, "A ataki shaytanuki ya Aisha?" To shedan din ya garzayo ne kuma yau. Sai ta yi dariya, sai manzo Allah ya kawar da kai sallallahu alaihi wasallam. To kar wata rana, Malam Ibrahim, an dawo har ƙarfe 8 ne yana ka dawowa, to zan zo in yi ka. Hakkin ta ne a batta ta yi ta haƙiƙi, ta ji daga ina aka fito kuma ina za a batta ta yi ta haƙiƙi ƙwarai da gaske a batta. Manzo Allah yana yin haka sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana zaune da iyalansa alaihi salatu wassalam, idan zai yi magana da ɗayansu, Annabi baya juyawa, baya zuwa haka ya kalle ta da gefen fuska. Annabi baya yin haka. In ta yi magana, Annabi gaba ɗayansa yake juyawa kuma ya tsaya ya bata kulawa. Sai sa malamai suka kawo, malaman musulunci suka ce irin kulawa da Annabi yake ba iyali, kai ma lokacin da ta zo kan, musamman yanzu zamani na social media nan tana ba mu matsala, ana farawa to kana yake ta taba waya, ita kuma tana magana, to na ji, na ji, na ji, na ji, na ya juz haza ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. A bata lokaci in ta yi ma dan ta gane cewa ana sauraron ta. Abinda suka ce manyan bayan Allah suke idan suna sauraron matansu in tana zaune, sai ka ji sun ce, in ta ce yau fa an yi aihuwa a gidan wancan kaza, to sai suka ce ka maimaita ƙarshen kalmar da ta faɗa don zuciyarta ta riski cewa kana tare da ita. Yau an yi aihuwa a gidan su wance, kika ce yau an yi aihuwa a gidan su wance, to zaka ji ta amsa, eh wallahi an yi aihuwa a gidan su wance, ai an samu mace, oh mace ma aka samu, eh ƙwarai ma kuwa ciki.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai kaga tana irin wannan abubuwan da sauransu. To wannan yana da kyau ne. Muna roƙon Allah, Allah ya sa alkhairi, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba.
Amin. Amin. Amin.
Waɗanda ba su da shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su. Waɗanda ba su da shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su. Amma dai ana son a samu himma, alal aƙalla a samu kyakkyawan niyya. Shan Mudassir akwai ko?
A bi ne ai.
Biyu.
A bi ne.
Wannan har ya mana ya
Amin eh.
Shehul Mahdi ma ya ɗau harama. Shehul Mahdi ma ya ɗau harama.
Ka amarya tana online fa.
A ba komai. Ubangiji Allah, duk wanda bai da aure, Allah ka aurar da shi.
Amin.
Allah ka ba wa waɗanda ba su da aure. Wallahi a sarara ƴan uwa, wallahi wallahi ƴan uwa, waɗanda ba su da aure da gaske ne, wallahi billahi la ilaha illa akwai nutsuwa a ciki. Ku daure ku yi, akwai alkhairi babba fiye da yadda duk mutum yake zato.
Na'am.
Ka daina wani tsoron. Wasu da yawa sukan ce suna jin tsoron talauci, ya za a yi? Daga ran da ka yi, Allah ya damu raba gari da talauci.
Sosai kuwa. Sosai kuwa insha Allah.
Albarka Annabi. Da haka a daure kawai, ko ba a da shi a ɓaro. Sannan su kuma iyaye muna kira tun daga shana ɗauka social media, masu takurawa da sa lefe da yawa su daina.
Gaskiya ne.
Eh, su daina insha Allah, a yi nemi daidai gwargwado yadda abubuwa za su kasance, mazan za su zamanto komai suka taba akwai sauƙi, sai a yi auren, su matan su abin nan su samu mazaje, su ma mazajen su samu mata insha Allah.
A rage.
Amma waɗannan abubuwa na al'ada aka rabu Allah ya ɗan kashe mu da yawa, ya kashe mu da yawa. To muna roƙon Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Shi Ibrahim, Allah ya sa alkhairi.
Amin.
Allah ya baka albarkan Annabi Ibrahim.
Amin.
Allah ya baka albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu anhu. Amin.
Allah kuma ya baka albarkan shugaban Annabi Ibrahim da shugaban Shehu Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, an saurari jawabi daga bakin Sayyidi Abul Fati a Alƙali Attijani, wanda an ji shehi kuma a wani babi da ba na aka saba jin sa ba. Saboda haka kuma an ji yadda aka sharrafa mu, kuma gwagwaranmu cikinmu da ba sai mun kama suna ba da yawa. Ya kamata wannan nasiha a ɗabbaƙa ta sosai, a ɗabbaƙa ta sosai, a tashi a himma. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda aka sani, Maulana Shehu Abul Fati yana tare da Shehu Hadi. Saboda haka yanzu kai tsaye zan miƙa abin magana Wajen Shehu Hadi shi ma ya sharrafa mu da
Kakakin faida.
Kakakin faida.
La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Bayan haka,
Ya riƙe mu malam.
Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan bigire tare da manya-manyan matasan malamai na ɗariƙar Tijjaniya na faidar Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Abin da ya sa muka yi tattaki na zuwa wannan wuri saboda mu taya ɗan uwa murna Shehu Ibrahim na samun ƙaruwa na aure, wanda kuma wannan aure abin da ya sa muke ƙarfafa mu matasa musamman 'yan faida mu ci gaba da yin aure saboda mu jaddada sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi aure yana daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kamar yadda Sayyidi Abdul Fatih ya sani ya faɗa yanzu, lallai shi aure Allah ya siffanta mu akan cewa mu ne mafi alkhairin al'umma, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu a matsayin mu na 'yan ɗariƙa, 'yan faidan Shehu, muna fatan mu ga 'yan uwanmu kullum suna yawaita yin aure.
Allah ɗan shiru.
Saboda kasancewar wannan zamani da muke ciki zamani ne da ake buƙatar ƙaruwan faida. Tunda an ce ni kakakin faida ne, to dole ne in yi magana akan abin da ya shafi wannan. Abin da ya sa za mu ga zamani kamar yadda wasu malamanmu suke faɗa kullum, idan ka ga mutum yana ɗaukan bama-bamai ko yana ɗaukan wasu abubuwa yana dasa wa mutane, to ka tabbatar cewa ba daga faida ya fito ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi aure a hayyafa domin ya yi alfahari da mu ranar tashin kiyama. To da yawa mutane suna masa gurguwar fassara, suna ganin cewa a yi ta auren kawai, a yi ta yawaita ba tare da tarbiyya ba. To idan kana neman tarbiyya na addinin musulunci na kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole ne sai ka samu mutum yana da ruwa da wanda suke masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin shehunanmu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yana gaya mana, ya ce idan da a ce matasan zamanin nan da suke ɓarna suna yanka mutane da sunan sara suka ko ‘yan kalare ko dai ‘yan daba, ya ce waɗannan duka da za a tara su a kawo mana mu malaman ɗariƙa, ya ce wallahi da wannan abu ya zama tarihi. Saboda me? Saboda mu muna da abun da za mu ba su magani za su sha, wannan maganin zai hana su wannan dukkan ɓarna, shine zikirin Allah. To saboda haka yau babu abun farin ciki kama ce ɗan ɗariƙa ɗan faida kuma zai yi aure. Ashe ana nufin cewa nan gaba za a samu wata al'umma wanda take kan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan muna taya kowa murna. Sannan abu na biyu, kamar yadda shi Sheikh Abdul Fatah ya faɗa, kun san ni igiya na biyu ne. Shehul Mahdi mun yi ƙoƙari mu sa masa igiya biyu ya ji har Bauchi. To daga ƙarshe dai ko ya gudu ne ko ya aka yi, amma dai muna ta kan ƙoƙari insha Allah. Aure wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma Allah ya yi hikimomi da yawa a cikinsa, musamman shi sai Malam Ibrahim da ya aure yanzu, lallai dole ne ya yi wasu abubuwa wanda zai kasance lamarinsa zai yi kyau. Na farko mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya mana wasici akan mata, ya ce kuma bai bar bala'i a doron ƙasa kamar mata ba. Su kuma mata ba a rayuwa sai da su dole. To dole ne yanzu za ka hau haƙuri ne wajen mu'amala da su da kuma wajen gudanar da gidanka. Su mata da yawa za ka samu suna buƙatar irin harkokin biki, harkoki na mu'amala yau da gobe. To abin da ake so, Duk abin da baka da shi, kada ka nuna wa mata kana da shi. Saboda kamar yadda ya faɗa, rayuwa akwai lokacin da za ta zo ba abin da za ka ɓoye musu, kuma tsakani da Allah za a yi rayuwa. To dole ne ka dinga daurewa kana gaya musu gaskiya. Sannan kuma duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari abin da ya zama na ihsani. Mace tana son kulliya, tana son mu'amala da 'yan uwanta, tana son mu'amala da makwabta. To dole wasu abubuwan ka ɗaga musu ƙafa a cikin lamarinsu. Idan ka ce za ka zama very harsh, kowane abu sai abin da kake so za a yi, za ka dinga samun matsala. Don haka ka nuna musu suna da 'yanci, suna da girma. Kuma kamar yadda muke faɗa kullum, mu al'adarmu na Hausawa, idan mutane suka yi aure, za ka samu kullum abin da suke so sai su zama kamar su ne sarakuna a cikin gidan. Ba sa ba wa mata 'yanci ko da kaɗan ne. Sai kaga duk abin da suka faɗa a matsayin ƙarya ne kawai. To wannan yana kawo matsalar aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisi, in ya shiga gida sai da Khadija ta kan tashi ta tsaya domin girmama manzon Allah. Haka annabi yana zaune ta shigo, shi ma yakan tashi. Wannan duka yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi yakan yi wasa da ita sai da Aisha, kowa ya san yadda suka yi tsere da sauran irin wayannan abubuwa. Duka wasu abubuwa ne wanda ana so mutum ya dinga zama wani lokaci yana da nishaɗi a cikin gida. To saboda haka don Allah a yi ƙoƙari a ba su haƙƙinsu, kai ma kuma su baka haƙƙinka. Sannan kuma idan aka samu matsala, Allah ya kiyaye, a dinga haƙuri wajen ɗaukan mataki. Ma'ana idan ta maka matsala, to don Allah ka yi haƙuri a wannan lokaci don ka tuna cewa fa iyayenta ƙaunanka ne ya sa suka baka ita. To kada wani abu ya zamo ya shigo ka kece haƙƙinsu na ka kore ta ko ka wani abu haka mai kama da irin wannan. Abin da ya kamata sai ka yi haƙuri a wannan lokaci, a nemi mutanen da ya dace a yi magana da su. Kamar yadda Allah ya gaya mana cewa fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ya ce idan ana son dai gyaran ake so, Allah ya ce zan shiga kuma zan gyara. To saboda haka irin wayannan abubuwan duka mu 'yan faida kamar yadda aka sani muna da ƙoƙari akan wannan. Allah kuma ya sa haka ɗin ya zama alkhairi. Abu na ƙarshe, ina roƙon mu 'yan faida, duk yadda muka samu 'ya'yanmu mu yi ƙoƙari mu dinga sa su akan layin wazifa da zikirin juma'a. Kada ya zama kana da 'ya'ya, don kullum a zawiya mukan yi wannan magana. Kaga mutum yana da gida guda ko yana da ayari a ƙarƙashinsa, sai ya ɗauko motarsa ko ya ɗauko mashinsa ya zo zawiya ya zauna ya zikiri, sai ya koma kuma 'ya'ya suna gida. To wannan matsala ce babba. Yana da kyau in za ka tashi za ka tafi wazifa, duk yaranka, duk wanda zai iya zuwa masallaci, ka saya musu calbuna, ka ba su, ka koya musu salatul fati, ka koya musu jawharatul kamal, su zo ana wazifa da su, ana kuma zikirin juma'a tare da su. Ran da baka nan su za su riƙe wannan zawiya ɗin. Saboda haka don Allah ya ƙoƙarin waɗannan abubuwa a ɗabbaka su akan abin da ya shafi wannan harka na ɗariƙar mu ta Tijjaniya. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Wanda ba su da aure, Allah ya ba su aure. Wanda suke da ɗaya, Allah ya ƙara musu da aure. Na san Sheikh Abbas shi biyu ne, insha Allah. Insha Allah. To Allah ya ƙara mana falala.
Amin.
Kuma kamar yadda muka sani, akwai wani shehu mu a Yola, yana ba mu wani sirri, yana da kyau kowa ya riƙe irin wannan sirri. Yana gaya mana ya ce idan ka ga mutum yana yawan riƙe adadin istighfari, ka gan shi a cikin jalala na talauci, ya ce in Allah ya yarda wannan mutum jarrabawa ne Allah ya masa. Ya ce amma matuƙan mutum yana yin adadi na 70,000, 70,000 na istighfarin nan, to in Allah ya yarda ba za a gan shi cikin talauci. To don haka wannan adadin a je a rinƙa yin sa. In an yi 70 aka ga shiru, a sake 70, aka ga shiru, a sake 70. Allah ya fi shi yasa za ka ga mu 'yan faida ba ma cikin matsala sosai. Allah zai fitar da mu insha Allah. To saboda haka don Allah irin wayannan abubuwa a yi ƙoƙari a dinga riƙe wannan askar ɗin. Kar ka zama kana faida amma kulli yaumin kai baka da dafa'i, baka da jalabi, kullum kawai a tashi a tafi yawo da sauransu. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabi kenan daga kakakin faida, wato
Maulan Shehu Hadi, Allah ya saka da alhairi. Kuma a ƙarshe ga wata fa'ida da ya ba mu ta istighfarin nan 70,000. To yan uwa, abin da ya rage sai mu kama a wannan lokaci da ake ciki. An san duk irin yanayin da ake ciki, kuma in an yi din za a gani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yanzu dukkan taro ya zo ƙarshe. Saboda haka za mu ba wa limamin wannan masallaci, gashi muna tare da shi a wannan guri, a alai malam, za mu ba shi zai wa wayannan manyan baƙi namu da suka zo mana tun daga Bauchi suka share faɗin wannan taro, Maulan Musho Abul Fati da Maulan Musho Alhaji, zai musu godiya sannan kuma ya cika da addu'a. Kenan kuma taro ya ƙare kenan. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka za mu ba wa limamin wannan masallaci ya yi musu godiya sannan kuma ya cika mana da addu'a.
Ya tashi. Wala ba shi. Na sani, na sani. Ai ba za a ji tun da ba wannan. Ba a ji sosai. Na ga wani magana da yake.
Me ya faru?
Ai lasifika daga lasifika.
Eh, daga speaker ne.
Low sound wala.
Amma na Allah za mu ji.
Ashir, zo ka riƙe. Yunwa nake ji.
To zo. Ƙwarai da gaske. Allahumma amin. Eh, ɗan faira, ɗan faira. A haba.
Ka gama cin.
Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. صلاة الفاتح.
Salatul Fati, Allah kai mana albarka gaba ɗaya, alfarma albarkan manzo Allah.
اللهم آمين.
Shi ne muka ce wannan biyar ɗin a ajiye su, kar wanda aka ba shi.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. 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 Allahumma amin.
Amin. Amin.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. A ai yanzu hasko.